À Maradi.
Ƙarfe 12:30 da minti 1 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa. Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa da ku a cikin labaran sashen Hausa. Labaran da ni Abdulhadi Musa zan gabatar muku, sai tallafin Muhammad Lauli Kanta da ke can saman na'urori daban-daban. Kuma da farko ga kanin labaran namu kamar yadda suke. Za ku yi cewa a makon da ya gabata ne wasu mahara ɗauke da makamai suka kai hari a cikin kamfanonin aika da karɓar sakonnin kuɗi da ke yankin gundumar Mayayi. Tuni da ƙungiyar da ke kula da waɗannan ma'aikata masu aika da saƙonni na kuɗaɗe ta ƙalubalanci irin yadda ake ƙin kasa ɗauka nauyin tsare waɗannan kamfanoni na aika da karɓar sakonnin kuɗi. Sannan za ku yi cewa yayin da watan azumin Ramadana ke ci gaba da karatawa, yanzu haka dai ana samun sukari a bisa kasuwa, sannan farashin ya yayi ƙasa. A nashi ɓangare shi ma man girki na daga cikin abubuwan da ake amfani da su a lokacin watan azumin Ramadana, shi ma tuni farashin shi ya ƙasa saman kasuwa. Sannan za ku ji mu ɗauke da rahoto akan wata matashiya 'yar kasuwa mai suna Aisha Mamman Muntari, wadda ta goge sosai bisa harkokin kasuwanci. To madalla, kanin labaran namu kenan, yanzu sai labaran ɗaya bayan ɗaya. Yayin da kamfanonin aikawa da karɓar saƙonni na ƙasa a wurare daban-daban ke ci gaba da fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga suna kwashe kuɗaɗe tare da yin barazana ga masu aika masu tsaron waɗannan kamfanoni. Wannan da ya faru a makon da ya gabata, inda wasu mahara ɗauke da makamai su uku suka afka ma kamfanonin aikawa da karɓar sakonnin kuɗi a garin Mai Yara da ke gundumar Mai, inda suka yi awon gaba wataka da kuɗaɗe da dama tare da kashe ɗaya daga cikin masu gadin waɗannan kamfanoni. Akan haka ne ƙungiyar da ke kula da waɗannan ma'aikata masu aika sakonnin kuɗi da karɓar su na kamfanoni daban-daban mai suna Sinatara, babban magatakardanta Abdulkarim Nasiru Jibo ya kalubalanci wannan, sannan ya mun bayanin abin da ya faru a yankin Mai Yara.
Halin da wannan matasan da suke cikin wannan kamfanin kan suke ciki, ya kamata hali ne wanda ya kamata a zo a duba. Mutane suna aiki ba su da wannan takardar da ake cema kwantaragi. Mutane suna aiki ko a kesa ba a rubuta su ba. Mutane suna aiki tukuri akan ɗan albashin da bai taka karya karya ba. Kuma yanzu har ya kai yanzu ana sa su aikin da har yanzu aka ana kai ga rayukansu. In kuka duba a nan fa an yi aka kashe mana wani ɗan uwa wanda ake cewa Muktar. Haka kuma a Tesawa aka yanka yankan rago fa ake mu aka ma wata yar mu da ake cewa Nana Aisha. Shekaran jiya fa 20 ga wannan watan da muke ciki, a nan cikin garin Mai Yara cikin jihar Maradi, wasu 'yan iska suka je suka sa wasu kamfani, wasu ɗakunan wannan kamfanukan na aika da karɓar kuɗi, suka ɗauki kuɗi har suka kashe ma wani mutum. Muna kira da babban murya ga gwamnatin Nijar ta sa hannu cikin wannan ɓangaren na aika da karɓar kuɗi. Lokaci yayi da ya kamata a ce a tsawata. Kuma muna kira ga al'ummar Nijar cewa ya kamata su ma su tsawata, saboda in ma kai kana ganin kai baka cikin wannan kamfanin ka aika da karɓar kuɗi fa, baka rasa wani ɗan uwa da ke ciki. In kwanakin baya ko lokacin da ya wuce an taɓi an kashe wani ɗan uwan wani, kai baka san me zai faru daga ɗan uwanka ba. Kenan ya kamata a ce mu tashi mu zan tsinciya mu ɗaurin ki ɗaya. In akwai matsala mu tashi, mu kowa ya tashi ya ga matsalar ne ko a nemo mutane mafita. Muna kira ga masu kamfanuka nan cewa ko da Allah ya baka daudar duniya, ka buɗe kamfanuka, ka ɗauki matasa aiki, ya kamata a ce ka haƙƙinsu haƙƙinsu ne, ya kamata a ce ka ba su haƙƙinsu. Kuma muna kira ga gwamnatin Nijar, ya kamata a ce tun da dai akwai dokoki a cikin ƙasa wanda suke kula da ma'aikata, ya kamata a ce wannan masu kamfanuka na aikin kuɗi, ya kamata a ce a sa su dole su ma su bi doka, tunda babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfin doka. Doka tana hawa kan kowa. Kuma haka muke yi, muna kira ga 'yan uwanmu suke cikin wannan kamfanuka na aika da karɓar kuɗi cewa ya kamata a ce su ma su tashi su zama tsinciya maɗaurin ki ɗaya, saboda shi fa inci fa, shi haƙi fa abu ne wanda sai ka tashi ka yi gwagwarmaya za ka same shi. Kenan ya kamata a ce su tashi da kansu su yi gwagwarmaya don saboda su ƙwato incin kansu, su ƙwato wannan haƙƙi nasu da doka ta yarda.
Abdulkarim Nasiru Jibo kenan, magatakarda na ƙungiyar masu aikawa da karɓar saƙonni na kuɗi na kamfanoni na ƙasa, inda yake bayanin Yadda suke halin da abokanan aikin shi ke ciki da kuma matakin da ya kamata a ɗauka domin a kare rayukansu. Yayin da watan azumin Ramadana ke ci gaba da karatowa, yanzu haka dai a nan Maraɗi farashin sukari da kuma wadatuwar shi saman kasuwa na ci gaba da kankama. Akan haka ne yasa muka kewaya a cikin babbar kasuwar Maraɗi, inda muka yi hira da Malam Salif Umaru, wani ɗan kasuwa mai sai da sukari a cikin babbar kasuwar Maraɗi. Ga ƙarin bayanin da ya mana.
Sunana Salifu Umaru, nan cikin garin Marshe. Sukari alhamdulillah da dama dai, tunda da dai ana samu na Najeriya, bisa ga faɗuwar da naira ta yi yanzu ba a samu shi, amma akwai ɗan Brazil, to shi yana da sauƙi bisa ga Najeriya. Ana tunanin za a ci sukari da tsada, to yanzu dai pour le moment dai sukari da dama shi da yanzu. Dan inda sai an sha na Najeriya, to sai ya yi tsada sosai.
Tunda azumi ke ta, a sami wadatacce, akwai shi?
Ana iya samun shi tunda yana shigowa sukari. Tunda da alamu tunda bai yi wannan ɗaga ba kenan, da alamun mutane suna da yi sosai. Tunda azumi na ƙarasuwa, amma har yanzu bai wata cira ba irin wancan dai. Gari akwai kuma na karo, duka dai ba su fara irin wancan tashin ba dai, har yanzu dai suna nan dai.
Yanzu yaya farashin sa yake?
To yanzu buhun sukari wanda ke da kwai ana saida 33 da rabi, 33 da dala 50.
Kamar kilo haka?
Kamar kilo 150. Shi kuma karo kwali yana iya kai jaka 30, 30 ba dala 100. Ko kuma wani na Najeriya wanda ke shigowa, shi yana ga 27 ne yake. Duk wanda ka ga ya gyara ka sai ka sai. Duka yana da inganci, ya danganta mutum ga wanda ya saba. Amma duka sukari ne kuma suna yi duka. Inda shi na Najeriya ƙanana ƙanana yake to shi kuma wancan Z ne dogo.
To madalla, man girki ma na daga cikin abubuwan da ake amfani da shi wataka a lokacin watan azumin Ramadana. Yanzu haka shi ma ana samun sa a kasuwa wadatacce, sannan kuma yanzu haka farashin shi ya ƙasa da lokutan baya. Sanusi Adamu wani mai sai da man girki ne a cikin babbar kasuwar Maradi. Mun tattauna da shi, shi ma ga abin da yake cewa.
Sunana Sanusi Adamu. Gaba kwanakin baya dai gaskiya ya ma ya kare mu. Amma ga zaga alhamdulillah muna dan ganin sauƙi, tunda zaka mun samu bulo kawai jikka 30, amma wasu din suna cewa jikka 31 har da rabi. Kenan sai shi mai din. Amma mu yanzu ne wanda muka zuba a yau, saboda Allah jikka 30 muka same shi. Kenan musa abin da gaba ga ta yi ba kuma.
To yaya, dinor ne kuke saidawa ko hada na gujiya?
Eh, dinor ne muke saida. Na gujiya kuma akwai wanda ke kawo su, su kuma daga tsibiri suna saida 300 ba 20, wasu ba 10.
Misali akwai wadatacce haka cikin gari? Akwai wadatacce wanda al'umma za su yi aiki da shi, misali tunda azumi ke tahe?
Eh to, ka san yanzu in an ce oda kake zuwa kake iya kake lura baka yi, amma to tunda ya dan yanke kwanaki har ya kai cewa jika 31 da wani abu, har ya kai jika 40. To amma tunda ana ga tunanin ya sabko, kila ana samun shi ko ina ya mu sani ba, shi din shi ke da shi ya karya a dalilin haka koko dai wata ce gare mu sani ba. Amma dai gaskiya dai wasu in 31 da suke cewa da rabi, shi kuma mun same jika 30 gare shi inda muke sawa.
Kasuwan mai akwai riba gare ta, malami, koko yaya, sai dai kawai ana dai dai ne?
Kasuwanci gaba ɗaya yanzu haƙuri ake, sai dai a gode ma Allah, saboda ka saba ka saba ba ka aiwata raka ban da ka yi. Gaskiya alhamdulillah sai dai a ce, amma kasuwa yanzu ta mai gaskiya ba a cewa komi.
Wasu suna cewa iya ma budo ne kawai kuke tsira da shi.
Gaskiya ne, tabbas wanda ya san mai ga yanzu kaga an ce jika 30, jika 30 aka sayo shi, kenan jika da 40 ake saida shi. Kenan kaga in ka buga jika 30 da dala 50 yake haɗa, in ka saida shi ga yanda ka so shi, jika da 40 40, jika 30 dala 50 yake haɗa, kuma bai cika 25. Kenan wannan 50 da ake tunanin ita ta koma cikin budan. Kenan budan nan ne kawai shine riba gaskiya. In an sa da leda ma bai wuce ma 150 ba, jika ce za a ci a budo gaba ɗaya. Kuma ba a samu saida shi ga ɗaya rana a ce ya saida shi gaskiya.
Mun samu labarin cewa akwai wani mai wanda ko mutane suna cewa ƙarni ke gare ko menene?
Wannan mai ɗan budo ɗan aljekin nan ne shine gaskiya wanda mutane ba su so. Kuma wasu kawai 'yan uwan ba su gane cewa ba wannan banan ba sai mai ana saida musu jikka da 20. Kenan aka sa jikka sai mutum ya zo matsa maka ce kai ma an saida mai shi, an saida mai shi jikka 20. In ka kwatanta mai zai yarda ba, sai ya kai kan shi ya sau kan ne ya dawo na maka jaje. Amma wanda ya sa wannan babban budo gaskiya shine budan da kowa muka saba shi muke amfani da shi. Mu dai ba mu sai da wancan ƙaramin. Tabbas wasu ɗin suna kawo mu korafin cewa abincin bai ciwa. Misalin ka ɗauki waina kai tuya zaka jin ƙarnin shi. Wasu suna cewa ma kama yake da wuta. Mu dai gaskiya sai da muke, amma korafin da mutane ke kawo mu ne ta da mai amfani da shi ba mu iya ganewa. Amma in muka ce masu ne sai wanda ya san ka ba ka sai da irin wancan yake tsaye gare.
Madalla, ɗaya wajen mun tattauna da kuma Malam Salifu Umaru, wani ɗan kasuwa mai sai da mai a cikin babbar kasuwar Maraɗi, shi ma ga ƙarin bayanin da ya mamu a game da mai saman kasuwa.
Salifu Umaru nan cikin garin Marshe. Alhamdulillah, mai ya shigo gaskiya tunda yana cikin sauka. Azumi na ƙarasawa yana sauka, inda kwanakin baya mai har 34 da biyar har da shida. Yanzu kuma an same shi gaskiya yana ta shigowa, kuma ga wanga na Algeria ke shigowa har da shi ya rage mai ƙarfi. Ko yana so ma mai ya tashi, to tunda akwai wanga mutane akwai alamun sauƙi sosai tunda akwai na Alger.
Yanzu misali budo irin wanga na Dinor yaya?
Babban wanga yanzu ana samun 31 da ɗaya ba hamsin. Shi kuma wanga ɗan lita 5 na Alger 5.5 ma yanzu ana saida. Bisa ga kwanakin baya kun ga wajen jaka 6 ake saida, amma yanzu 5.5 ma za ka samu.
Ba mu sani ba ko kuna amfani da irin na guje haka ana saida shi shi?
Yana shigowa, amma dai mutane sun yi amfani da wanga, ba kowa ke son na guje ba. Kuma shi ya tsada na guje yanzu.
Ya magana ingancin shi, saboda a kwanakin bayan mun samu labarin kamar akwai wani mai wanda ya shigo mai dan wanda mutane suke cewa in sun yi amfani da shi za ka ji abincin ya dan sauya gu haka.
Lokacin ana cikin matsalar mai ne, daga Najeriya ake zuwa, wani ɗuro shi ne ake yi, baka san ma kowane iri ba ne, amma mutane saboda ana cikin karamcin shi sai mutum ya saye, kuma ka san yan kasuwa za ka ce za a ce ma mai kyau ne, sai ka je shi ma bai da tabbacin mai kyau ne, ya dai sau ga a ce baya da.
Amma da yanzu akwai lafiya lau.
Yanzu duk lafiya lau, saboda nama ya yi sauƙi yanzu. Dama matsala ce ke sa haka je wani waje ka sau inda baka naman ma ya yi sauƙi bisa ga nasu.
Umar da yanzu ƙarfe 12 da minti 42 agogon ɗakin magana na gidan rediyo Garkuwa FM. Kada kuma tare cewa labaran da rahotanni na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Garkuwa FM. Gwamnatin jamhuriyar Nijar ta ba da lasisin haƙo ma'adanai ga kamfanoni guda biyu na ƙasa a Nijar. Ali Salisu ya haɗa mana rahoto a kai.
A sanarwar da gwamnatin ƙasar Nijar ta hitar, ta ce an baiwa kamfanin haƙar ma'adanai na Cominar SA izinin fara aikin haƙar ma'adanai a yankin Agadez da ke arewacin ƙasar. Gwamnatin sojan Nijar, wadda ta ƙwace mulki a watan Yuli na shekara ta 2023, ta yi alwashin mai da hankali wajen harkar ma'adanai na jan gaci, duk da kasancewar ta sahun gaba na hitar da ma'adanai na uranium. Wani binciken da aka gudanar ya nuna cewa ƙasar Nijar za ta iya hidda ma'adanin jan gaci kusan ton 2,100 a duk kowace shekara har tsawon shekaru 10, da samar da guraben aikin yi kai tsaye kusan 100, inda za ta rinka samun miliyon daloli a matsayin kuɗaɗen shiga. A halin yanzu dai ana saida ma'adanin na jan gaci kusan dala 9,000 a kan kowane ton guda.
Aisha Mamman Muntari wata matashiya ce a nan Maradi. To sai a ɗan gafarce mu dangane da wannan sauti da mu kutse. Yanzu haka dai matasa da dama, musamman 'ya'ya mata a nan Maradi, sun mai da hankali wajen gudanar da kasuwanci saman yanar gizo-gizo tare da buɗe ƙananan kamfanoni. Wata matashiya wadda ta goge sosai wajen irin wannan kasuwanci bisa yanar gizo-gizo ta buɗe kamfaninta kuma ta ƙware sosai, mai suna Aisha Mamman Mutari. Aisha Mamman Muntari wata matashiya ce a nan Maradi. Tun tana makaranta tana saida ma babarta bambu da tofi. Daga nan ta samu husawar kirkira ƙaramin kamfaninta kuma ya taimaka mata wajen gudanar da harkokinta.
Au niveau supérieur, des fois même je pars au Nigeria.
Wani lokaci ina zuwa Najeriya don sayo kaya kamar kayan aiki na abinci ina in saida su. Na ƙare digirin masta a shekara ta 2021. Na yi karatu, na yi stage, amma ban samu aiki ba. Sai na ga me zai hana in zama shugaban entreprise ɗita.
A koda yaushe dai tana kyautata ma abokanin hulɗarta cewa da kiliyan. Aisha Mamman Muntari ta mai da hankali wajen sarrafa kayan abinci na gida. Bayan ta yi karatu mai zurfi, ta samu gurbin karatu da ya bata damar kaddamar da harkokin kasuwancinta.
J'ai créé mon entreprise au nom de MMA Foods Innov. Les produits que je transforme, quand on prenons le moringa,
Na ƙirƙiri entreprise ɗita MMA Foods Innov da nake sarrafawa. Ina yin rammaji da garin yara na 'yar Makka.
Le tukudi, et dege, basi, jus, bouilli.
Ina yin tukudi da basi, sabuli da cakulla, ɗan wake, dankali, sannan ina kyautata ma kiliyan ƙina.
Ina da kusan ma'aikata 10, kuma su ma suna samun alkhairi.
Avec moi et il se trouve aussi. J'ai eu un réseautage à travers cette activité que je suis en train d'exercer.
Na samu abokanai bisa aiki da entreprise ɗina. An san ni sosai cikin jihohi na ƙasa. Ina sai da kayayyakin cikin supermarché, cikin gidajen cin abinci da sauransu. Sannan ina yaɗa kayan saidawa bisa kafafen sada zumunta. Sai dai matsalar da ake samu, mutane ba su ba da muhimmanci ga kayan da muke sarrafawa na gida.
L'importance aux produits locaux.
Da yake Aisha Mamman Mutari ta san abin da take yi, ta ba da ƙarfi wajen shiga ƙungiyoyin mata, inda ya ƙara mata gogewa sosai kuma ta bunƙasa harkokinta. Yanzu dai abin da ya rage ma Aisha Mamman Mutari 'yar kasuwa shine zamanantar da kayayyakin kasuwancinta don su yi gogayya da kayan da ake kawowa daga ƙetare.
Kuma da lama sauraro, da wannan rahoto ne muka kawo ƙarshen labarin namu sashen Hausa na rana, wanda ni Abdulhadi Musa na gabatar muku, sai tallafin Muhammad Loli Kanta da ke can saman na'urar daban-daban. Muke cewa tarbi mu a labarin namu na yammaci a daidai ƙarfe 5 na maraice idan Allah mai komi komi ya yarda. Bisalam.